Mai bai da lafiya. Gwamna ce to shikenan. Wannan ranar ta faɗa masa. Wannan ranar ita ce ajalinsa a mulki. Rannan aka sarewa maciji wuya, aka gama da shi. To yanzu jama'a Kano, dan Allah, a dan tambaya al'umma masu jinmu, dan girman Allah jama'ar Kano, yanzu ku ɗauka ku ne Ganduje.
To
Wannan abubuwa yake faruwa akan kuma kuna da wannan damar. Shin in ku ne, yaya za ku yi? A ce ku ne Ganduje, wannan su in ku ne, yaya za ku yi a duk irin abubuwan da ya shuka masa? Kuma kana da damar cirewa. Salamatu, duk wanda yake ganin an zalunci Sunusi Lamido Sunusi, farko ko dai bai san maganar ba, na biyu ko kuma soyayyarsa da sarki ta huce hankali, ko akwai wata buƙatarsa a wurin sarki in yana sarki. Wannan duk wanda suka nuna wannan, ba za mu ce musu ba za mu dole mu yi musu uzuri. Don haka ina roƙon al'ummar jihar Kano, ku kalli Ganduje, mutum ne mai tsananin haƙuri, mai tsananin tsoron Allah, wanda baya son ya ga ya cizguna kowane irin ɗan adam. Saboda haka ya kamata cewar a yi wa Ganduje uzuri akan wannan al'amari. Salamatu. Mun gama sallah asham da gwamna, na gaya gwamna cewa na je, amma ga sakamakon abin da ya faru a ofis ɗinsa. Amma ranka ya daɗe, ya ce in haɗa ku don ku yi magana a waya. Da ya ce in haɗa ku ku haɗu, amma na ce abin zai wahala, sai dai ku yi magana a waya. Sai ce ai a wayan ma zai wahala. Na ce me yasa? Ya ce shi duk abin da yake faɗa a baki yake faɗansa, amma baya aiki da shi. Sulhun nan kafin ya kira ka ya sa malamai da yawa sun shigo nan, wasu duk ka gansu. Kuma na gani limamin Alfurkan ya turo kinga da limamin Alfurkan da limamin wannan Malam Abdul Wahab, Malam Abdul Wahab da manyan malamai su shehi shehi, an turo su wurin 14 manyan malaman Kano su zo a sulhunta su. Mu muka zauna da ni da shi da deputy gwamna da SSG da PPS da gwamna, muka zauna da azumi shi ma a nan suka sha ruwa, muka sha ruwa da su. Gwamna ya ce to ku gaya sarki maganar da yake yi, in an shirya yanzu kun ga mu abin nan, ku gaya masa ba komai, amma dan Allah a tsaya iyanan ka a ci gaba da abin da ake. Sarki ya ci gaba da yi. Da aka zo, gwamna ya ce mun ka je ka sami, na ce ranka da ya kamata ku haɗu da sarkin nan ku tattauna, tunda ka ce sulhu alheri ne. Sai ce alheri ne. Ya ce to amma Alibaba, magana waya ba ta da wani fa'ida. Na ce to ka gan shi a gaya mai ya zo ka haɗu. Sai ce a'a, ya ji gwamna, sai dai ka je ka gaya masa ya kawo mutum uku, ni ma in kawo mutum uku, ukun su zauna a tattauna. In aka tattauna, wannan zaman da suka yi shi zai kawo da za mu zauna. Na ce to alhamdulillah. Na buga waya ban samu sarki ba. Da ya tashi sai dama ya gaya min zai je Abuja, an kira shan ruwa fa da shugaban kasa. Da ya zo sai ya duba ya ga kira na, sai ya kirawo ni, ni ma ya kira ni wurin su huɗu, na bar gaban gwamna ban gan shi ba. Sai na buga na same sai ce wallahi ina ciki ne, mun tada sallah ne ta ashar, su ma sallah ashar suka yi, saboda haka dan tashi sai na ga kiranka. Na ce to ga abin da gwamna ya umarni. Sai ce to Alibaba, ina son ganka gobe da rana ƙarfe 1 in an tashi daga fada. Na ce to shi kenan, zan tura a ɗauke ka. Ya tura wannan ya haya ɗin wakilin falaki gidana fage, ya zo ya ɗauke ni a motarsa, ba mota ta ma na shiga ba, tasa na shiga, na sa yaro ya biyo ni da mota ta a baya. Muka je na ga sarki, muka zauna da bayan muka yi sallah a wurin, muka zauna da shi muka tattauna. Sarki ya ce to zan ba da mutum uku, amma ina da sharaɗi ɗaya. Zan ba da wazirin Kano, zan ba da madaki, kuma zan ba da walin Kano. In ka kaiwa gwamna shi ko bai da su, amma ina roƙonka ka ce zaman da za a yi ba a fadar gwamnati nake so a zauna ba, saboda walin Kano dattijo ne, a zauna a wurinsa. Na ce to zan gaya gwamna haka. Na zo na gaya gwamna. Gwamna ya ce to ba haka ake ba, Shi yake neman sulhu, kuma ba shi zai zaɓa mana inda mu zauna ba. Kuma ni ne gwamna, ni za a biyo, ni zan ba da wurin zama, tunda ni ne gayyar, ni na ce a zo. Da shi ya ce a zo, sai ya ce ya tanadar mana wurin zama, amma ni na ce a zo, kaga ni zan tanadi wurin zama. Ka gaya mai. Na buga mai waya take, gwamna yana zaune, bai san ma a gaban gwamna nake ba. Na gaya masa, ya ce Ali Baba, ka ci gaba da ƙoƙarin da kake, ba wanda ya ƙoƙarin da kai yanzu har aka ce a zauna. Saboda haka wanda suka ce in neme ka suna da tsananin hankali, domin ba a samu nasarar da ka samu ba. Na ce gwamna ba zai zo ba, ba zai yadda a tura mutanen a can ba, har an ware wurin zaman kuma an ware mutanen. Dawa dawa aka sa? Na ce an sa Nasiru Aliko Koki, an sa SSG, an sa Murtala Garo, da su za a zauna. Sai ce to, a ina za a zauna? Na ce African House sama. Karfe nawa? Na ce 9. Ya ce to za su zo. Suka zo da daddare, aka zauna African House da su. Ana zama, abin da suka nemu zama, abin da suka nema ya sa su nema, inda ya ce kar su ci gaba daga inda nan, lallai su kafe a nan, in ji Sarki Lamido Sunusi. Ya ce kar su yadda ba za a rushe sarakunan nan ba, a nan za su iya a rushe su. Suka yi, suka yi, suka yi zama giwa. Su suka ce ba su yadda ba, shi kuma suka ce ai a nan suke, saboda sarkin a nan ya ɗora su. Ko ba damar su buga sarkin ya sauka daga layin. Su ma kuma babu magana a rushe, shi ma gwamna ba duk sulhun shi ma ya gaya musu banda taɓa sarakuna. Amma ko me in banda taɓa sarakuna ya yadda. Sunusi Lamido Sunusi. Salamatu. Aka yi wannan tsarin ya ƙi yadda. To bayan an gama zaman bai yiwu ba, kashe gari aka rantsar da gwamna. Kashe gari aka rantsar da gwamna. Kuma kashe garin muka tafi Saudi, a ranar muka tafi Saudi Arabia da daddare, da ni da shi da garan da iyalansa. To a can ma garan yake gaya musu sakamakon abin da aka yi. Salamatu, duk abin da aka yi, maimakon sarki a wannan, na je na same shi mu ji gudunmawa, sai ya ce ai shi ya kai kotu, shi yana shawartar sarki ya rushe su, in ba haka ba kotu fa za ta rushe su. Haka fa ya ga gwamna, ni ko ban gaya gwamna wannan ba, dan kar in hargitsa shirin. Ina gaya gwamna zai fushi, sai na ƙi gaya mai. Na ce to yana suna nan suna tattauna, ranka ya daɗe. To amma Salamatu, maimakon abu ya tsaya nan, Sunusi Lamido Sunusi maimakon ya tsaya kotunsa, sai ya tafi kan maganar mu. Jama'a ku ji, idan ku ne, wani irin hukunci ku ɗauka ku ne Gandu. Aka cire ka ba wanda ya bi ka ba wanda ya abin nan. Aka kai ka gari. Salamatu, wallahi tallahi ina ganin tsinki da Allah. Gwamna ya bani mamaki. Aka ɗauki sarki, aka tafi Abuja aka sauka. Da aka sauka Abuja aka tafi Nasarawa. Dare ya yi. Sai wanda suka tafi wanda za su yi mai escort, kinga sai an haɗa shi da hukuma domin kan wani abu ya same shi. Suka ce sun sauka Abuja amma ga su a Nasara yanzu. Kuma hanyar garin da nisa inda za a kai shi loko. Gwamna ya ce to ku tsaya a nan kar ku tafi. Ya ɗau waya buga gwamnan Nasarawa, ya ce ina neman wata alfarma a gare ka. A gabanmu ga ni, ga deputy gwamna, ga Murtala Garo, ga Murtala Garo a wurin, ga SSG, ga SSG, ga speaker na da Ririm, ga shi a zaune a wani ɗaki ne a cikin ofishin gwamna, wani ɗaki. Ga gwamna ya buga masa, ya ce ina roƙon wata alfarma. Dare ya yi za a tafi da sarki, ga hanyar nan ba ta da kyau, ya ji gwamna. Ga nisa, ga dare, ga 'yan ta'adda a hanya, ga masu sace mutane. Ina roƙon alfarma don Allah ka sauki sarki a lodge ɗinku na Government House, ya kwana a nan, in ya so gobe su shige. Sai gwamna ya ce to shikenan, bara mu haka. Muna jira sai gwamna ya bugo waya, gwamnan Nasarawa. Sai ya ce ranka ya daɗe, wallahi sun riga sun tafi. Kuma mun buga waya, mun buga waya, hanyar babu sabis yadda za a same su dawo. Amma kar ka damu, akwai tsaro.
Da sojoji da 'yan sanda da kowa an yi tawaga, mu ma daga nan an ƙara tsaro an tafi da shi. Ranka dai, amma mun buga ba same shi ba. Gwamna bai ji daɗi ba. Ya ba a ransa, kin san ita tafiyar loko, mutane sun ɗauka gwamna ne ya tura shi loko.
A to waye tura shi lokacin ba ku ba ne?
Dokar su ce ta sarauta. In aka cire Da Allah ki tsaya salamatu.
Ai hama mai girma SA. Dokar sarauta ta tura shi loko?
A'a, to ai ba gwamna ba ne.
To.
Ai abin da duk wanda ya gama sarki zai iya tafiya, abin da gwamna yake da izini shine a jiharsa kuma ya ce ya yafe ya dawo. Ko ya dawo da shi wani wuri, amma ba jihar ba. Su ne dokar ce ta sarakuna. Amma inda nake gaya miki, sarki da to na yi tsokanar Allah yi bai kamata ya tuba domin Allah mai gafara. Ki duba girman sarauta irin ta Kano, ki duba girma irin na Sunusi, ya gwamnan banki yayi, ga dukiya, ga dala, ga komai, ga mukami. Amma wallahi saboda Allah ya nuna masa, na gaya masa ni da shi, kar ka ce kai sarki ne kai kadai, Allah shi kadai ne wahidul qahhar. Karka ce a maida ka sarki ɗaya, kar Allah ya fushi da kai, ya ce kana neman riga irin tasa. Allah da ya tashi nuna kalmar nan ba ta da kyau da yake zama, sai da Allah ya nuna mai aya, ya tura Sunusi wannan garin dan ya ga aya. Shi yasa ma sabit din ina jin ya ɗauki Sunusi duk girman sarautarsa, da kansu yan Kwankwasiya suna rubuta don aji tausayin sarkin. Ni koma a aya na ɗauki abin. Yana sauka gidan limami, ba ma sarki ba na garin, sai yake roƙon a bashi, yake ce akwai ruwa da shayi. Kamar sarki kwana ɗaya ka roƙi shayi da ruwa, wannan ba aya ba ce da ya kamata a dawo ga Allah? Allah ya nuna ma iko, ya sauke daga da sarautar, ka tafi neman ruwa da za ka sha da shayi, ka yi azumi ka ce a baka. Wannan ya kamata a ji tsoron Allah kan wannan. Sannan kuma da ya je inda ya kwanta, da kansa sarkin ya faɗa, ya ce wurin babu kyau, ga Allah ya tura wasu irin bayinsa suka hana shi bacci, wato su ne sauro. Ya tura sauraye suka hana sarki bacci, saboda sarki ya nemi cewa sai ya zama shi ɗaya. Lamaruz da ya irin wannan sauro kwa ɗaya aka tura mai hanci, shi halaka shi mai. Don haka kar ka a leƙe mai rigar Allah. Duk da irin wannan abin da Sunusi ya faɗa, dubu maganganu da bai tafi kotu ba.
Waye tafi kotu?
Sunusi.
To.
Bai tafi ba. Kai da kace Allah ne mai bayarwa, ya cire waye.
Ai kotun bai tafi cewa an zalunce shi, an hana shi ya fito, kun masa da baibayi, kun masa ɗauri, kun masa waye, akan haka ya tafi.
Da za a ce sarautar ka ka koma, ba zai koma ba?
Ai ya ce ba su yi kalubalance ko da sai ya koma.
Da babu ba.
Ko yanzu ya faɗa, ya ce ko yanzu yana son sarautarsa in ya tafi kotu, amma ba shi so, ya riga ya abin da zai wa Kanawa na abin alfahari.
Ai shi ne na gaya Makaho ne aka ce ga ido ya ce wari yake, ya san ba zai yi ba.
Ba a taɓa manta da shi a tarihin siyasa a tarihin Kano ba.
Al'ummar Kano inda ta yi tururuwa akan wayannan sarakuna tun da kike a duniya, shi ga yadda na ba da labarin an kai shi da kyar da kashe-kashe da kone-kone, amma ki duba yadda aka kai su Aminu Ado Bayero tun da muka kaddamar da shi a Coronation House, a Government House.
Tururuwa ina?
Tun daga nan, daga yamma aka fita wurin ƙarfe 5 da wani abu, amma har dare a ƙasa matasa suna bi, suna bi, ana ta mai addu'a har dare, kowa ya gani a duniyar nan. Salamatu, haka aka shigar da shi gidan sarki. Salamatu, bayan wannan duk ran da aka ce an cire Aminu, ran da aka ce an cire wane ne, Sunusi, ba wanda ya bi shi, amma dubi ƙofar gidan Aminu Ado yanda ya zama. Salamatu, gidan ba layin gaba ɗaya, unguwar gaba ɗaya ta cika da al'umma. Gwamna ya tura mu, ya aike mu ma mu je mu yi wata magana, amma sai dawowa muka yi, ba hanya, mutum ya kai miliyan 1 ana ta mai murna. Ke idan ba a san su wannan ba rikici da ba tiya ga za a ta jefa ba da harba harba unguwa, amma waye asara? Murna ake an naɗa su. Amma shi sarkin da aka tura tun daga nan har zuwa airport ba wanda ya bi shi, sai abokansa yan boko.
Amma tariyar gwamna fa isamu guda daga El Rufa'i daga Kaduna.